Assalamu alaikum masu kallon, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyon. A yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ka yanka riga breast cup cikin sauƙi, hanya mafi sauƙi. Ku biyo mu a cikin bidiyon namu domin ganin yadda abin yake. Idan wannan shine shigowanka wannan channel na farko, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Wannan shine pieces ɗin da zan yi amfani da shi. Gashi na ninka shi ninki biyu, ga su nan guda biyu, ninki biyu guda biyu. Gashi na zamar da guda biyu, na zamar da shi haka. Tsayin saman rigan gashi nan inci 15 kamar yadda ake gani. Sannan bayan inci 15 ɗin da na auna daga sama kafaɗa kenan, zan auna inci 7. Sannan daga nan zan saka inci 10. Inci 10 nan da na sa shine zai zo daidai tsakiyan breast cup ɗin. Zan auna inci 4.5, inci 4.5 na saka a nan. Sannan daga ƙasa zan saka inci 3.5 kamar yadda ake gani, inci 3.5 na saka a ƙasa. Sama inci 7, daga tsakiya na saka inci 4.5, ƙasa kuma na sa inci 3.5. Gashi nan na shashata shi kamar yadda ake gani. Wannan shine in na cire shine zai zama na cire gaban breast cup ɗin da kuma bayan riga. Abu na gaba shine zan auna inci 2 daga nan sama, inci 2 zan jawo shi. Sannan idan na zo kan setin inci 7, daga nan breast cup ɗin zai fara tashi. Daga setin inci 7 daga nan zai fara tashi kamar yadda ake gani. Zan jawo shi haka, zan zana shi na fitar da breast cup ɗin. Sannan daga nan zan sa inci 1. Wannan inci ɗin shi zan ja shi haka, zan fitar da shape ɗin hammatar rigan kenan, gurin da ake saka hannu. Nan shine buns ɗin rigan kenan. Amma kafin nan na fitar da wedge da buns ɗin, zan fara fitar da wannan gaban rigan tukun, zan fara yanke shi. Na yanke shi sai mu ga yadda abin yake. Gashi na cire gaba da bayan, na cire su a tare kenan. Sannan abu na gaba shine zan haɗa wannan shape ɗin breast cup ɗin, kuma zan haɗa guda huɗun ne gaba ɗaya a lokaci ɗaya zan yanka. Daga baya sai in samu guda biyu daga ciki na cire shape ɗinsa, amma za mu ga yadda abin yake. Zan haɗe su duka, na haɗe su duka guda huɗun, gashi na yanke su. Zan da ɗauka zan daidaita su da wannan gaban rigan da bayan da na cire, zan daidaita su. Sannan sai na samar da buns ɗin da kuma wedge ɗin riga. Daga nan na sa inci 8 kamar yadda ake gani.
Sannan zan auna buns ɗin rigan 20 ne, wato inci 20 kenan. Ƙara inci 4 a kai saboda gurin ɗinki gefe da gefe zai zama in na zo ɗinki zan kama inci biyu biyu kenan. Sannan waist ɗin rigar inci 18 ne, shi ma zan ƙara inci 4. Idan na ƙara inci 4 zai zama 22 kenan. Idan na ninka shi ninki biyu zai zama inci 11. Zan saka kenan inci 11 a haka kenan. Gashi na jawo shi, na zana shi, na fitar da shape ɗinsa kamar yadda ake gani. Zan ɗauki scissors ɗina zan yanka shi kamar haka. Zan cire wannan shape ɗin gaba ɗayansa. Yanzu na dawo kan wannan masu shape ɗin breast cup ɗin, kamar yadda na yi maganan cewa zan ware guda biyu, sannan zan cire guda biyu. Guda biyun zan cire wajen shape ɗin breast cup ɗin. Wannan shine zai zo a ɓangaren bayan riga kenan. Mai breast cup ɗin, shape ɗin breast cup ɗin kuma shine zai zama a gaban riga kenan. To na yanka shi na cire shi, saura kuma wuyan riga. Duk da dai cewar ban tsaida irin style ɗin da zan yi ba, amma wuyan rigan za mu yanka shi kaman high neck kenan, ba wai wani mai zurfi ba. Faɗin wuyan gashi na sa inci 4.5, sannan nan ma zan saka inci 5, zurfin sa ma inci 5. Duk da dai cewar idan na zo ɗinki zan iya ƙara shi saboda ya danganta da yanayin style ɗin da zan yi, amma dai na nuna ne dai kawai. Wannan shine bayan rigan. Nan gurin shine gurin da za a saka zip, sannan waɗannan kuma su ne gefe da gefe na bayan rigan kenan, pieces ɗin kenan. Ga gaban rigan, sannan ga kuma gefe da gefensa shi ma. Sannan abu na gaba shine zan yanka hannu. Wannan pieces ɗin da shi zan yi hannun. Gaba ɗayansa tsayinsa inci 14 ne. Saboda haka na ninka shi ninki huɗu, zan samar da hannu da shi. Daga nan sama zan saka inci 1, shine zan ja shi zan fitar da shape ɗin nan na saman hannu kenan. Sannan daga ƙasa na saka inci 9. Na saka inci 9, shi ma zan ja shi zan yi alama.
A nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu na yau. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode sosai.